Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Da farko dai sunana Sidi Gwani Mustapha Baban Kowa. A jihar Yobe nake, a garin Guru. To, alhamdulillah.
Ya kuka ji da wannan ɗan takara da kuka samu daga ƙaramar hukumar ku ta Guru a matsayin ɗan takarar gwamna jihar Yobe?
To, alhamdulillah, shi Baba Malam Wali wanda Allah ya kawo mana a yanzu, gaskiya mun yi marhaba da zuwansa, kuma mun ji daɗi da aka zaɓo shi a cikin mutane da yawa, aka ce shine zai zo ya mana gwamna. Mun karɓa kuma mun ji daɗi, kasancewa ya yi sakataren gwamnati SSG har tsawon shekara 10. To, mun ga alfanunsa da yawa, ya yi mana kwalta da yawa, ya yi mana borehole borehole da yawa, kuma ya yi makarantu da yawa, kuma ya taimaki bayin Allah fannoni na sana'a, masu ƙananan sana'o'i ya ba su jari da yawa. Gaskiya mutane da yawa sun ji daɗi da wannan abubuwan da ya yi mana SSG. Balte kuma muna kyautata zato in ya zama gwamna, kaga ba ma garin Guru ba, duka Yobe gaba ɗaya zai faɗaɗa, za a ji daɗi insha Allah.
To, ku 'yan ƙaramar 'yan Guru kun gamsu da ɗabi'u da kuma manufofi na Baba Malam Wali?
Gaskiya mu mun gamsu, saboda ai tun da farko ma manyan mutane shaida suka gamsu tukunnan abubuwan da yake yi, mu talakawa mu ma muka gamsu, saboda mun gamsu abun da yake yi. Ya yi mana kwalta da yawa, ya yi mana makarantu, ya gyara mana, ya kawo mana asibiti a magunguna a asibiti, sannan kuma ya taimaki makarantu masu ƙananan sana'o'i da yawa, ya yi ya ba su jari, kuma sannan ya taimaki mutane har sun fita waje suna ta karatu. Mun gaskiya mun gamsu.
Menene fatan ku ga in ya kai ga matsayin zama gwamna?
Fatan mu gaskiya mu abubuwan da yake din ya ƙara, ba Guru kaɗai ne jihar Yobe, ya faɗaɗa Zone B da Zone A da wannan zone namu Zone C, gaba ɗaya da jihar Yobe, local government guda 17 nan, ko ina ya yi aiki sosai, a yi marhaba da shi kamar yadda yake taimakawa lokacin da yake sakatare. Muna so ya faɗaɗa ko ina su ji daɗi, kuma a yi san barka da wannan aikin nashi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.